shekara ta 2025 miladi. Yau ma ya ni'imta mu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ma wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, ya saukar da albarkansa cikin sana'o'in al'umman wannan gari, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi gaba ɗaya. Alhamdulillahi, muna yi wa Allah ta'ala godiya da kyautan da ya yi mana na tsawaita rayuwarmu zuwa wannan wata na 12, watan Zulhijja kenan, ɗaya daga cikin ashhurul hurum, watanni masu alfarma, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce: "Inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal ard." Sai ya ce: "Minha arba'atun hurum." Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin hadisi ya bayyana mana waɗannan watanni da Allah ta'ala ya keɓance su da yabo bayan ya game watannin duka. Su ne watanni guda huɗun nan, su ne watan da ya fita, watan Zulƙa'ada, sai wannan wata da muke ci na Zulhijja, sai watan da yake biye da shi shine watan Muharram, sai kuma watan Rajab wanda shine wata na huɗu a cikin lissafin watannin. Allah ta'ala ya yi mana kyauta da rayuwa a cikin waɗannan kwanaki, kuma ya kawo mu wannan kwanakin da suka fi kowanne alkhairi a cikin kwanakin shekara duka da ake da su. Waɗannan kwanaki guda 10, biyar da za a bayyana wa ɗan adam falala da alkhairin da yake cikinsu, sai dai kawai a faɗi abin da keɓance su da wannan matsayi, sannan kuma ya ba wa manzansa dama ya yi bayani a kansu, shi kaɗai ne ya san irin matsayi alkhairin da ke cikin waɗannan kwanaki. Da haka ba kwanaki ba ne da ya kamata a yi wasa da su, kwanaki ne da ya kamata mu mai da hankali wajen yin abin da zai amfane mu duniyarmu da lahiranmu. Mutum ya shagaltu da yawan ibada da ayyukan alkhairi da yawan ambaton Allah a cikin waɗannan kwanaki. Duk abin da kake ganin kamar yana damun ka ɗin, to mafitan a nan take. Da haka kar mu yi wasa da waɗannan kwanaki. Wanda Allah ya bashi lafiyan yin azumi, ya yi ta yin azumi. Wanda Allah ya bashi lokaci da iya karatun Alƙur'ani, in ka samu dama kullum ka karanta Ƙur'ani izu 20. Wanda Allah ya masa baiwa da kyauta da ciyarwa, to ya ƙara himma. Wanda Allah ya masa baiwa na lokacin ziyara, ya ta ziyaran sadar da zumunta. Yawan ambaton Allah da sauran ayyuka daban-daban na alkhairi, lallai yawan yin su a waɗannan kwanakin ba daidai suke da waɗansu kwanakin da ba su ba. So da yawa muna ƙoƙarin raya dararen Ramadana, musamman goman ƙarshe, tare da cewa kowanne yana da falalansa. Ƙara himma akan himman da ya raya su duka da ibada. Sannan kuma a cikin su ne akwai wani dare guda ɗaya wanda in mutum ya dace a cikin dare da ibada, za a ba shi ladan da ya fi ibada na wata, shine shekara 83. Waɗannan su kuma kwanaki na farkon watan Zulhijja, dunkulallen magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine babu wasu kwanaki wanda ayyukan alkhairi ya fi soyuwa a wajen Allah Maɗaukakin Sarki a cikinsu kamar waɗannan kwanaki guda 10. Su kuma cikinsu akwai abubuwa masu yawa na falala. Bayan dunkule su aka yi, Allah ya yi rantsuwa da su, wal fajr wa layalin ashr. Da yawan malaman tafsiri sun tafi akan waɗannan kwanaki guda 10 ake magana na farkon watan Zulhijja. Bayan wannan, a cikin su ne akwai wata yawmu tarwiya, shine ranar da mahajjata suke fara shiga aikin haji, ake tafiya a kwana a Muzdalifa domin tafiya Arfa washe gari. Don haka wannan falala ne mai girma. Sannan a cikinsu ne ranar taran take, ita ce ranar Arfa, wanda ita ce wuni ba wani wuni, in ji manzon Allah sallama, wanda Allah ta'ala yake yamta bayi daga wuta zuwa aljanna kamar wannan wuni na ranar Arfa. Wuni ne wanda riga suke tsakanin sama da ƙasa, Sannan gafara da rahamar Allah zubowa take a cikin wannan wuni. Allah zai ta gafara, yana yanta bayi, yana gafarta su. Ba za ta sama ya ce ta kai shi zai shi dan iblis kenan ya buga ya yi ya mutu saboda bakin ciki kawai ya ga yadda Allah yake banza na gafara, har sai ya ɗaya tsammani ya ji kamar ba wani sauran mutum ɗaya musulmi da Allah zai bar shi face sai ya gafarta masa a wannan rana. Sannan kuma manzo Allah ya ce duk wata addu'a da mutum zai yi, babu addu'an da ta yi addu'an da za a yi a ranar Arfa. Wannan falala ne, kuma ba wani wuni da yake da dare biyu sai Arfa. Ita ce kadai wuni ɗaya tilo da take da dare biyu a duk wunin shekara da ake da su. Daren da dama dare shi yake riga wuni, to daren kuma da ke biyo bayan wunin aka shi ma duka Arfa ne. Shi yasa mutumin da ya zo ya makara, ko da da dare ne ya samu shiga filin Arfa, ya samu aikin hajji. Don haka wannan wunin shi kaɗai ne wunin da yake da dare guda biyu, da dai matsayi daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu wannan wuni. Sannan kuma a cikin waɗannan kwanakin ne dai har wa yau ake samun ranar idi. Idi babba shine ranar sallah, wanda a waɗannan kwanaki ne ake yin musamman ranar idi. In ka cire Arfa, wanda dama manzon sallama ya ce alhajju Arafa, ita kanta hajji Arfa ne. Duk wanda ya rasa Arfa ya rasa hajji. Duk sauran Aqaba, sannan kuma a ranar ne za su je su yi tawafil ifada da sauran manya-manyan ayyukan aikin hajji. A wannan rana ne ake wanda yake yana da manya-manyan ayyuka na alkhairi a cikinsa. Yasa aka kira shi da yawmul hajjil akbar. Duk wasu malaman sun ce ranar Arfa ita ce yawmul hajjil akbar, amma dai zance mafi inganci ranar sallan 10 ga wata ita ce yawmul hajjil akbar. To waɗannan alkhairai da falaloli Allah ta'ala ya tattara su, ya dunkula su a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Haka bai kamata mutum ya yi wasa da su ba, ya kamata mu dage wajen ganin mun amfane su. Kuma kamar yadda muka yi ishara a kuɗu ba, akwai sunnan da aka kashe ta musamman a ƙasashenmu na Hausa, shine tun daga daren da aka ce yau rana da ta faɗi watan Zulhijja ya kama, to tun daga wannan lokacin ake wannan takbiratul mutlaqa, daga lokacin suke farawa. Shine faɗin Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Ko a ina kake, ko tafiya kake, ko wani aiki kake yi, ana son ka riƙa yawaita wannan kalmomin, kuma ba wai ka yi a zuci ba, ka riƙa yi a bayyane ta yadda wanda yake kusa da kai ma zai ji menene abin da kake faɗi. Kuma yin waɗannan takbirat yana daga cikin abin da zai ke iya sa mutum ya ji cewa yanzu yana waɗansu kwanakin da suka bambanta da kwanakin da yake ciki da. Amma tunda mu ba ma iya raya, ba ma raya irin su, yanzu mutum da yawa mutanen da rayuwarsu da kwana 4 da ta wuce da daga shigan watan zuwa yau ba abin da ya canja, saboda babu wani alama ko wani yanayi da suke ji da ya nuna cewa yanzu suna cikin waɗansu kwanaki masu albarka na musamman. Amma inda a ce muna raya irin wannan, daga wata yau aka ce ai 1 ga watan Zulhijja, sai ka ji makwabcinka yana tafiya yana waɗannan takbirat, ko ka zo masallaci ka ji wani a gefe yana yi, ko da ka wuce kai kiliya da wani yana yi, daga nan zaka yi me? Zaka tuna ana fa cikin waɗansu kwanaki da ake buƙatar mutum ya yi himma wajen moransu na musamman. To rashin yin irin waɗannan yana cikin abin da yake kashe waɗansu sunnonin, yake haramta mutane ribatan wata dama da Allah Maɗaukakin sarki yake ba su. Kuma yana da matuƙar muhimmanci mu gyara hatta na irin zikirin da ake na bayan aidar da sallah, ba ɓoye ake yi ba. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina jin Abdullahi dan Abbas in ba na manta ba, ya ce muna gane manzon sallama an idar da sallah a masallacinsa ne ta hanyar jin zikiri da mutane suke yi, zikirin da ake na bayan idar da sallah. Saboda kar sai ka zo ka zauna ranar Arfa da ka zubo addu'o'i, sai ya zama manya-manyan abin da ka fi buƙata sai ka manta da su. Wannan sharrin shaidan yana daga cikin sharrin shaidan. Sai ka manta da su, sai ka kare a roƙon wani abin daban. Kamar da yawa da aka ga mutane ana ta zabga addu'a, amma mutum in ka kai lissafa duk abubuwan da yake roƙa a cikin guda 10, guda 7 hidiman duniya ne. 7 hidiman duniya ne. Hidiman duniyan kuma ita ma bai mata tufka ba. Roƙon ta zo yake yi Baya roƙon in ta zo ta amfane shi ko kuwa kar ta zama masa wani matsala, kawai dai a ta zo ɗin shine damuwarsa. To amma in mutum ya zamo yana nutsuwa, yana yi wa kansa tsari akan irin waɗannan, to sai kaga insha Allahu yana samun nasarar da zai ribaci lokutansa sosai. Kuma mu yi ƙoƙari wajen yin lahiya. Akwai abubuwa da za ka yi ta gani na abin mamaki a wajen mutanenmu. Matashi in bayi da kuɗi har ƙorafi yake akan masu zakka, in su tashi zakka ba sa ba su. Amma kuma in ya mallaki kuɗin lahiya, shi baya maganar lahiya. Shi yana so lokacin da bashi da shi a bashi, amma lokacin da yake da shi, shi ba zai ba wa Allah ba. Yana zuwa wajen masu caji yana ba da ₦100 ana masa caji, a cika ta ya je ya sha kiɗa zuwa kafin gari ya waye cajin ya ƙare, gobe ma haka zai sake biyan 100 a sake cika ta. Ba ma yi wa kanmu faɗa. Duk abin da ka samu na duniya in baka yi guzurin lahira da shi ba, aikin kuma idan har mutum yana da daman yin lahiyan nan, tare da da yawa daga cikin malamai sun tafi akan kan fahimtar ba wajibi asubanci da su ya sa ka gina akan wannan. Ka duba na wasu sai ka yi kanka faɗa. Shine matsala yanzu kamar yadda wannan idin za ta zo, za a haɗa juma'a zai zo ranar idi, za ta zo ranar juma'a. Manzo sallama da idi ya zo ranar juma'a, abin da ya faɗa wa mutane shine ya ce yau idi guda biyu ya haɗu muku, ga idi na sallah ga kuma na juma'a. Ya ce duk wanda ya yi idi na sallan idi na yanzu to ba wajibi ba ne ya fito juma'a na ijtihadi. To wannan matsala malamai sun yi ta tattaunawa da yawa akai, amma jamhurin malamai sun tafi akan duk wanda ya samu idi a ranar juma'a, in ba zai je sallan juma'a ba to sallan azhar ne a unguwansu. To amma mutane saboda son sauƙi, kamar yadda ya fi kore maka shakka, bai ce a yi ba ko bai ce kar a yi ba. Dama an san idan har wata matsala ta zo ta taɓa shi bai ja baki shi, kuma shi yasa ma da yawa sahabbai suka tafi akan wannan aikin. To mu riƙa yin taka tsantsan da irin waɗannan abubuwan. Ibadan nan tana girma, mu riƙa ba ta girma. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Alaikum salam. Tambaya ce kamar yadda aka ba da shawarin mutum ya addu'o'in nan a ranar Arfa, to in ya ga ya tara su sun yawa, dai ya yi ta salatin manzo sallama ya isar masa, zai iya isarwa. Ai mun karanta a baya. In ba karanta muka yi ba dai na taɓa yin ishara akan wannan yawa tariqu salihin na mun karanta. Yau ita mutum ya shagaltu da salatin manzo sallama ma duk abin da yake buƙata ba sai ya roƙa ba, Allah zai bashi. Haka istighfari take, duk mutumin da ya shagaltu da yawan istighfari ba sai ya roƙi abu ba, Allah zai buɗe ƙofofin alkhairi. In ka jero bukatun, ka jero bukatun, sai ka sake komawa ka yi ta yin wancan addu'an, ka yi ta yin wancan addu'an, ka sake maimaita istighfari, ka maimaita, ka maimaita, sai ka sake koro bukatunka. Idan ka ɗauki irin wannan tsarin za ka ga abin mamaki. Yanzu yau ba wani juma'a ba ne muka gama, to ita ma addu'an wannan sa'a na karɓan addu'a. Hadisi na tattaunawa da aka yi tsakanin Abdullahi ibn Salam da Abu Hurairah radiyallahu anhuma, in ba na manta ba, dangane da wannan sa'a din. Sa'an ita ce ne a tattaunawan da malamai suka yi, sa'an yammacin ita ce tafi inganci. Sa'a na ƙarshe kenan da yamma zuwa rana ta faɗi shine lokacin da shine wannan lokacin amsa addu'an da sallama ya ce akwai wata sa'a ranar juma'a da ba wanda zai dace ta wani gari yana ta sallah yana addu'a.
Sai ga duk lokacin da zai roki wani abu sai yayi hada, yayi istighfari, sai yayi istighfari, sai yayi addu'a. Sai mutumin can sai ya ce karfan hana bako na bai ce yana waiguwa ko sai ga Imam Ahmad ashe yana ji ba bacci yake ba. Ya ce ya haƙuri bawan Allah, na hana ka bacci. Ya ce a'a, ba haka ba ne. Ya ce na yi mamakin ka ne, na ga duk lokacin da za ka yi addu'a sai ka yi istighfari. Ya ce eh. Ya ce wannan abun na taɓa yin istighfari na roƙa face sai Allah ya bani. Ya ce abu ɗaya ne har yanzu Allah bai haɗa ni da shi ba, amma duk abin da na yi irin wannan istighfarin, na yi sallah, na yi istighfari, na roƙa, Allah yana bani. Abu ɗaya ne har yanzu Allah bai amsa min addu'a kai ba. Ya ce me wannan? Ya ce akwai wani bawan Allah da nake jin labarinsa, wai shi Imam, wai shi Ahmad bin Hanbal, wani malami bawan Allah, shine kawai nake ta roƙon Allah ya haɗa ni da shi, shine har yanzu addu'an da Allah bai amsa min ba. Sai ya ce to ai ta ma Allah ya amsa maka. Ya ce me yasa? Ya ce ana Ahmad bin Hanbal. To kaga wannan ita ma wani sirri ne na me, na amsa addu'a. To irin waɗannan mu riƙa ɗoruwa da su, mu dage, da ka riƙa ganin abin mamaki. Wani abin da za ku ga mun zauna muna faɗa, mu mun jarraba shi ne da yawa, mun ga alherinsa. So sai muka zo sai mu ba da shi fi sabilillahi. Allah ya amsa mana.
Amin. الرحمن الرحيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة.
Mutane mushrikai da Allah Tabaraka wa ta'ala da cancantansa da ibada, amma ba da an madaukakin sarki abokan tarayya cikin aljanu, wa khalaqahum, alhali Allah shi ya halicci wa khalaqu lahu banina wa banatin bighairi ilmin, sannan suka kirkiri ƙarya na ƴaƴa maza da ƴaƴa. Subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Allah ya ce tsarki ya tabbata ga Allah madaukakin sarki tare da ɗaukaka game da abin da suke sifanta shi da shi. Badi'us samawati wal ard, shine dai wanda ya kage halittan sammai da ƙasai ba tare da ya kwaikwaya a wajen wani ba. Allah ya ce anna yakunu lahu waladun, ta yaya zai kasance a ce kuma yana da ɗa, walam takul lahu sahiba, alhalin bai ma da mata. Wa khalaqa kulla shay'in, kuma shine ya halicci komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne game da dukkan komai. Zalikumullahu rabbukum, waɗannan ababe da aka jifa duka ayyuka ne na Allah wanda yake mahaliccinku. La ilaha illahu, shine wanda babu wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin kowane abu, fa abuduhu, da haka ku bauta masa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, kuma shi wakili ne akan dukkan komai. Malam Sa'idi rahmatullahi alaihi ya ce yukhbiru ta'ala annahu ma ihsanihi li ibadihi, Allah ta'ala yana ba da labarin cewa tare da kyautatawansa da yayi ga bayinsa, wa ta'arrufihi ilaihim bi ayatihi albayyinat, da kuma yadda ya musu bayanin kansa da ayoyinsa bayyanannu, wa hujjajihi alwadihat, da hujjojinsa waɗanda suke a bayyana ƙarara, annal mushrikina bihi, amma sai ga waɗanda suke masa shirka, min quraishin wa ghairihim, na quraishawa da wasunsu, ja'alu lahu shuraka'a, sai ga suna sanya masa abokan tarayya, yad'unahum wa ya'budunahum, suna kiransu kuma suna bautansu, min aljinni wal mala'ika, cikin aljanu da mala'iku, alladhina hum khalqun min khalqillah, wanda waɗannan aljanu da mala'iku dukkaninsu halittu ne cikin halittun Allah. Laysa fihim min khasa'isir rububiyyati wal uluhiyyati shay'un, babu wani abu wanda rububiyya ko uluhiyya take banta da shi wanda suke mallakan abu ko ɗaya daga ciki. Yanzu duk ababen da muka karanta a majalisan bayan nan na halittu daban-daban da yadda Allah yake sarrafa duniya, wanne ne guda ɗaya wanda wani aljani ko wani mala'ika yake da iko a kansa? Wa yake iyawa? Yanzu in ka tona ƙasa ka shuka yi shuka, babu.
In Allah ya riƙe ruwa, waye isa ya sauko da shi? Yau in Allah ya ce dare za a yi ta yi, waye isa ya kawo rana? In Allah ya ce rana za a yi ta yi, waye isa ya kawo dare? Duk waɗannan ayyuka ne na Allah. Da haka waɗannan aljanu da mala'iku da wasu suke roƙo ko suke bauta, duk waɗannan fa halittun Allah ne. Duk ayyuka na rububiyya ko ilahiyya babu guda ɗaya wanda wani mala'ika ko wani aljani yake riƙe da shi, duka Allah yake riƙe da kayansa. Faja'aluha shuraka liman lahul khalqu wal amr. Sai ga sun ɗauki waɗannan halittu na Allah na aljanu da mala'iku sun sanya su abokan tarayya ga wanda halitta da umarni duka nashi ne. Ai ba tsaba sa'o'in juna ba ne, ba zai taɓa yi kuma a zo a daidaita shi da abin da ya halitta. Ai zaluncin yayi muni, ya girmama, a ƙazantar ma rashin hankalin ma yayi yawa. Ka zo a gida ka haɗa da yaron gida da uba da mai gida ka ce duk matsayinsu ɗaya. Ƙaramin takadiri, kaga shi aihuwa kawai ba halitta yayi ba. Duk ƴaƴan da mutum yake da su a gida halittar su yayi, aihuwan su yayi. To yaya uba a gida ba zai yadda a daidaita shi da ɗansa a gidan ba, bal mai daidaitawa ma ba zai daidaita ba, balle shi uban ma ya bari a masa haka. To akan me kuma da a zo a yi wa Allah haka wanda shi halitta yayi? Da haka zaluncin yayi girma kuma rashin hankalin yayi muni. A daidaita mahalicci da abin da ya halitta, ko a ɗauki hakkinsa a ba mu wancan. Malam ya ce wa huwal mun'imu bisa'ir asnafin ni'am, kuma Allah madaukakin sarki mahalicin komai ɗin nan wanda al'amari duka a hannunsa yake, shine mai ni'imta halittunsa da dukkanin wani nau'i na ni'ima. Addafi'u li jami'in niqam, kuma duk wani mummunan abu da yake kaucewa baya samun ɗan adam, to wanda yake hana wannan abun ya same shi fa shine Allah. Allah shi yake tunkuɗe masa. Wa kadhalika kharaqul mushrikuna, mala ya ce to haka nan kuma kirkiran ƙarya da mushriku sun kirkira, waftarau suka kirkiro, duka dai kirkira ne, min tilqa'i anfusihim lillah, su ne a ƙashin kansu suka kirkiro wannan abun suka jingina wa Allah. Me suka kirkiro suka jingina? Shine banina wa banati bi ghairi ilmin minhu. Suka jingina wa Allah ‘ya'ya maza, suka jingina wa Allah ‘ya'ya mata ba tare da suna da ilimi ba. Ba wani ilimi da suke da shi da Allah ya ba su akan wannan, kawai kirfaɗi ne da rashin jin tsoron abin da zai je ya zo. Wa man azlamu mimman qala ala Allah bila ilmi. Mala ya ce to kuma dama wai kan a ƙa'ida na shari'ar musulunci wa ya fi girman zalunci ne kamar mutumin da ya faɗi wata magana ga Allah ba tare da yana da ilimi ba. Waftara alaihi ashna'un naqas, sannan ya ƙirƙiru mafi munin tawaya ya jingina wa Allah, allazi yajibu tanzihu Allah anhu, wanda ya zama wajibi ne ma a tsarkake Allah daga wannan abin, amma sai gashi kuma an ƙirƙira an jingina masa. Ai kaga rashin hankalin yayi yawa kuma abin yayi muni. Bai kamata a samu irin wannan ga mutum wanda yake mai daidaitaccen ƙwaƙwalwa ba, sai dai wanda ya samu matsalan ƙwaƙwalwa da tunani, to in yi wannan ba za a ji mamaki ba, domin an san dama ya riga ya yi nisa a cikin duhu. Amma wanda yake da hankalin da zai iya hankaltan abu kuma ya ƙirƙiri irin wannan ya jingina wa Allah, to wannan abun ya yi muni. ولهذا نزه نفسه عما افتراه عليه المشركون. Saboda haka Allah madaukakin sarki sai ya tsara da illa kowane iri ne Allah ta'ala ya tsara yake illa ce in Allah mai kama da abin ma kore maganan na jingina masa da ya ce qul huwallahu walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Tun kafin mu ya je ga cewa ba haihuwansa aka yi ba kuma shi bai haihu ba, sannan bayi da tsara, sai da ya ce ne wanda duk wani wanda yake da buƙata yake nufata. Ko a nan aka tsaya ya isa ka kore cewan aihuwan Allah aka yi, ko a nan kaɗai aka tsaya ya isa ka kore wa Allah aihuwa.
Domin duk wanda ya zamo an haife shi ne, to ai ya buƙaci zuwa ga wani kafin ya zama wani abu. Ba haka ba ne? Ya buƙaci wanda ya yi buƙaci zuwa ga wanda ya haife shi. To shi kuma Allah shi kaɗai ake nufi da buƙata. Sannan kuma ya kore masa jingina masa ɗa, domin duk wanda kaga yana son ɗa, akwai amfani da ɗan da ya masa ne. Zai buƙaci, akwai buƙatan da zai nema a wajen ɗan. To shi Allah ta'ala ya bayi da wannan. Da haka Allahu samad ne. To tuni Allah Maɗaukakin sarki ya kore wa kansa wannan mummunan al'amari wanda aka samu da yawa daga cikin al'ummomi daban-daban suka jingina wa Allah. An samu Yahudawa sun ce Uzairu ɗan Allah ne, saboda sun ga abin da ya faru da ya wuce hankalinsu, kamar yadda aya na cikin suratul Baqara Allah ta'ala ya ba da labari ko aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin thumma ba'atha. Wannan aya malamai suka ce akan shi Uzairu ne wannan abu ya faru, wanda wannan abin mamakin da ya faru da shi yasa Yahudawa suka ce shi dan Allah ne. Da kuma abin da ya faru na Annabi Isa alaihi salam. Nana Maryama ta fita lafiya kalau ba komai, dama kuma ba ta da aure kuma kamammiya ne, amma ta tafi kawai kafin ta je ta yi wanka ta dawo sai gashi ta dawo da ɗa. Da haka sai su ma Kiristoci suka ce ai dan Allah ne. Su kuma Larabawa tunda ba su da irin waɗancan ilmomin da suka tashi ɗebo nasu, tunda mala'ika ai suna ne mu'annasa, sai suka ce oh to mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah. Da haka kaga kowane ɓangare da irin ɓarnan su, Yahudawa sun yi nasu, Kiristoci sun yi nasu, mushrikan Larabawa su ma suka yi ne, suka zo suka yi nasu. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake kansa daga wannan, domin babu wata kalma mafi muni mafi hatsari da ake maimaita ta a bayan ƙasa wanda ta kai wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. Allah ya ce sama ta kusa ta rikirkice, ta waɗo, ta kirkice gaba ɗaya, ta zama ta lalace. Ƙasa ta kekkece, ta fita a yadda take, duwatsu su niƙe, komai ma ya tarwatse a duniya akan wannan kalman da ake faɗa ga Allah Maɗaukakin sarki cewa yana da ɗa. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To Allah Maɗaukakin sarki ya tsarkake kansa daga dukkanin waɗannan. Shi yasa kamar in ka ɗauki shagala ko rafkana game da halittu, Allah ya tsarkake kansa daga wannan. Shi yasa ya tabbatar mana na daga cikin sifansa baya bacci. Gyangyaɗi ma bai ɗaukan sa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Domin in ko zai iya yin gyangyaɗi ko bacci, to damuwa za ta iya faɗa ma wani. Gashi Allah shine as-samadu, to lokacin kuma wa da aka kira in dai zai yi gyangyaɗi? Da haka Allah ya tsarkaka daga wannan. Allah ta'ala ya ce badi'us samawati wal ard, shine wanda ya kage halittan sammai da ƙasai, ay khaliqahuma, shine mahalicin su, wa mutqinu sun'atihima, kuma ya kyautata halittan su ala ghairi mithalin sabaq, ba tare da akwai wani abu da ya kama da su da Allah ya gani sai ya kwaikwaya ba. Yanzu mu nan ba gini muke cikin masallaci da rufi, ai rufin sama aka gani aka kwaikwayi masallaci. Duk wani abin da kaga mutane suna amfani da shi, ba haka ba ne? Turawa a zamanin nan ba su kirkiro waya ba da kafafen irin wannan sadarwa da ke tafiya a iska, da su karanta tarihin musulunci. Can suna filin yaƙi a can wani yanki na Iraki. Ana filin yaƙi, ana nema a zo a ci su da yaƙi, amma akwai wani dutse da Sayyidina Umar ya hango, da akwai wani dutse da yake wajen wanda idan sahabbai suka yi ta kan wannan, su je ta kan wannan dutsen, to zai zama sun samu kariya, sai su yi tahassuni da shi, su tsare rayuwarsu, su kuma yi shirin tarun yadda su tunkari abokan gaba. Sayyidina Umar yana kan mimbari fa yana huɗuba, sai gashi Allah madaukakin sarki ya yaye masa, ga su can suna fama. Dama jagoran da Sayyidina Umar ya naɗa shi jagoranci sojojin yaƙin musulunci aka tafi wannan gari, ana ce masa Sariya. Kawai sai ga Sayyidina Umar yana kan mimbari yana kutuba, aka ji yana cewa ya Sariya aljabal, bi ma'ana ya Sariya tuta'asam bil jabal.
Shi kuma yana can kawai sai ya jiyo wannan magana na Sayyidina Umar, kawai sai ya jawo rundunar yaƙin sa, kawai sai suka hau ta kan wannan dutsen, suka samu kariya daga gare shi. So kaga wannan wani abu ne wanda lokacin ba wannan wayan babu komai, amma yana magana yana Madina, su suna Iraki, amma kuma suna jin maganansa, kuma Allah ya yaye masa. So a irin waɗannan abubuwan sai suka fahimci da faɗin Allah Maɗaukakin sarki, walaqad ja'alna fawqakum sab'a tara'iq. Waɗannan hanyoyi malamai sun yi maganganu da yawa akan su. Ko Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alaihi, in ka ɗauki Raddul Azhan, da ga yadda ya fitar da maganganu irin na kimiyya a cikin wannan waje. So abin da suka gani kenan suka yi kwaikwayo, suka yi abin da suka yi. So duk wani abin da ɗan adam yake yi a yau, bamin wa biha wa baha'im, da tsari da kuma abu wanda yake mai da, to in ya zo yana sai abin ya masa kwarjini. Babi mithlahu, irin ababan da hankalin masu tsantsan hankali, mu fahimci wannan, hankalinsu baya iya kirkirowa da kuma gano irin waɗannan abubuwan na tsarin halitta na Allah madaukakin sarki. Walaysa lahu fi khalqihi ma musharik, tare da haka kuma babu wata halitta ko wani abu ko da guda ɗaya wanda ya zamo ya zo ya taya Allah madaukakin sarki a cikin wannan aikin da ya na halitta. Shi kaɗai ya halittansa. Mu ko yanzu duk lokacin da kake buƙatar wani abu sai ka nemi taimakon wani, ko wannan ya taɓa can, wannan ya yi nan. Da za a yi masallacin nan sai da aka nemo architecture mai zane ya zo ya zana, aka nemo injiniya mai sa ido aka nemo kaza, aka nemo kaza, haka aka tafi har aka hauro a nemo electrician, masu me sunansu, masu harkan wayarin, a nemo wannan, a nemo wannan, sai da aka yi haɗa ƙarfi da ƙarfe. Kai lokacin da za a yi zanen masallacin ma, shi wanda ya zanen bai iya yin zane ba, sai da ya nemo wanda ya iya harkan iron bending, ya nemo wanda ya iya kaza, ya nemi wanda ya iya wayarin, ya nemi kaza, ya nemi kaza, aka zauna aka haɗa ƙarfi da ƙarfe kafin aka iya yin zanen, dan kar a samu damuwa. To amma shi Allah ta'ala shi kaɗai ɗinsa ya halicci samman, ya halicci ƙasan da abin da ke ciki, ba wanda ya masa gudumawa. Subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya ce to idan mun yi dubi cikin waɗannan halittu da ya yi, kuma mun tabbatar wanda ya waɗannan halittu ba shi da buƙatar mataimaki, ba shi da tawaya ta ko ta ina kamala yake da shi, to anna yakunu lahu waladun, ta ya za a yi wanda ya iya yin wannan aikin kuma a ce yana da ɗa? Ɗa kan ai ana buƙatar shi ne saboda lokacin da kai gaza ya taimake ka, ba haka ba ne? To ya wanda ya yi wannan abun kuma za a ce yana da ɗa? Kuma ma walam takul lahu sahiba, bai ma da mata. Kaifa yakunu lillahi alwalad? Mala ya ce ta yaya za a ce kuma Allah yana da ɗa? Wa huwal ilahu sayyidus samad, alhali shine abin bauta, shine shugaba wanda yake abin nufi da buƙata, allazi la sahibata lahu, wanda bai da mata, ay la zawjata lahu, wa huwa al-ghaniyyu an makhluqatihi, wanda ya wadata daga halittunsa, wa kulluha faqiratun ilayhi, dukkanin halittun Allah mabukata ne zuwa gare shi, mutarratun fi jami'i ahwaliha ilayhi, kai bukatan ma tsananin buƙata na ƙarshe cikin dukkanin halayensu buƙata suke da shi a wajen Allah. Idan ana magana Allah yana ina? Eh? Allah yana ina? Eh? Allah yana sama. A saman a ina? Saman sama. Ba cikin sama yake ba kuma ba a kan sama yake ba. Ina fata an fahimta. Yana saman sama ne. Subhanahu wata'ala. In ka ce yana cikin sama, ka jingina masa tawaya. Domin cikin halittunsa babu guda ɗaya ta isa ta kewaye shi. Amma mu yanzu ba ga ma cikin masallaci ba. Masallaci yayi ne, ya kewaye mu, da haka muna cikin masallaci.
To ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Yanzu nan akan me nake? Akan kujera ta iya ɗauke ni. To ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Da haka Allah madaukakin sarki ba a cewa yana cikin sama, ba a cewa yana kan sama. A'a, shi ya ɗaukaka ne yana saman sama. Ina ta wata an fahimta. Allah ya gafarta mana. Don haka ɗaukakuwan Allah subhanahu wa ta'ala a saman komai yake nuna maka to komai yana da buƙatuwa zuwa gare shi. Komai yana da buƙatuwa zuwa gare shi. Ba wani abu guda ɗaya mai rai ko mara rai wanda bai da buƙatuwa a wajen Allah. To ta yaya wanda yake da wannan sifan za a ce kuma yana da ɗa ko yana da mata? Me za su masa? Babu abin da za su yi masa. Malam ya ce wal waladu labudda an yakuna min jinsi walidi. Kuma duk inda aka ce abu kaza ɗan kaza ne, to dole zai zama jinsi ne na wannan abu. Ina fata an fahimta. Idan ka ga ɗan akuya, jinsin menene shi? Akuya ne. In ka ga ɗan mutum, jinsin me shi? Ya yayin da Allah ta'ala ya zakara ya haɗa ya duk abin da ya halitta, fa qala, ya ce wa huwa bi kulli shay'in alim, kuma shi masani ne akan komai. Wa fi dhikril ilmi ba'da al khalq, mala ya ce da aka ambaci ilimi bayan an ambaci halitta, isharatun ila dalilil aqli, wannan nuni ne zuwa ga dalili na hankali, ila thubuti ilmihi, zuwa ga tabbatar da ilimin Allah. Wa huwa hadhihi al makhluqat, wanda su ne waɗannan halittu na Allah, wa mashtamalat alaihi, da abin da halittun suka kunsa, minan nizami tam, na cikakken tsari, wal khalqul bahir, da kuma halitta wanda yake kyawun sa. Fa inna fi dhalika dalalatun ala si'ati ilmi al khaliq, wannan abu ne, dalili ne da ke nuni akan yalwan ilimin mahalicin, wa kamali hikimatihi, da kuma kamalan hikimarsa. Da haka Allah ta'ala ya san duk abin da ya halitta, ya kuma shi yake kula da su, shi yasa kowane abu yana tafiya a irin tsarin da Allah ya tsara masa, bai sai ya canja ɗabi'arsa ba. Duk yadda yayi ba zai iya ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah ya ce ku saurara, Allah ta'ala yana sanar da duk abin da ya halitta, kuma shine al-latif, wanda yake iliminsa mai taushi ne, yana kurɗawa komai ƙanƙantar lungu da sako yana shiga. Al-khabir kuma mai ilimi, ilimi na tsantsan ilimin da zai iya maimaita abin da ake magana a kansa. Kamar yadda a wani wajen Allah ta'ala ya ce huwal khallaqul alim, shi Allah shine wanda yake mai yawan yin halitta kuma shine masani. To duk wannan in ba ku san waye ba, zalikum, waɗannan ayyuka duka da kuke gani, Allah zai khalaqa ma khalaqa, wanda ya halicci duk abin da aka halittan nan, wa qaddara ma qaddara, ya kaddara duk abin da ya kaddara, Allahu rabbukum, shine Allah mahaliccinku. Ai al-ma'aluhul ma'bud, shine abin kadaitawa kuma abin bauta, allazi yastahiqu nihayata dhilli, wanda shine ya cancanci rusunawa na ƙarshe, wa nihayatal hubbi, kuma shine ya cancanci so na ƙarshe, sanda ba wani abin da zai zo kusa da nashi ko kusa. Kar ka kuskura ka kawo son da kake yi ma wani kusa da na Allah. Kai bal ai sai har sai da ya ce a ƙarshe yana faɗa manzo wallahi kai ka fi soyuwa a gari. Sai ya ce masa to al'ana ya Umar, ya ce yanzu ne ka sanya soyayya na a matsayin a gurbinta. Don haka duk wanda yake jin yana da imani, in har yana son kansa ko wani abu nashi ko wani ko iyayen shi ko wani nashi irin yadda yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to har yanzu to balle Allah jalla wa ala. Don haka son da ake yi wa Allah shine abu na ƙarshe. Ar-rabbul ladzi rabba jami'a Dukkanin halittunsa da ni'imomi. Wa sarafa anhum sunufan niqam, kuma ya kawar musu da sinfi da nau'i daban-daban na azaba da wahala. La ilaha illahu, ba wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai shi. Khaliqu kulli shay'in fa'buduhu, shine mahalicin komai, da haka ku bauta. Wa thabata annahu Allahu alladhi la ilaha illahu, in dai ya tabbatu a cikin zuciyarka cewa lallai babu wani abin bauta sai Allah shi kadai, fasrifu lahu jami'a anwa'il ibada, to ku karkatar da dukkanin nau'ikan ibada zuwa gare shi. Wa akhlisuha lillah, ku tsarkake ta ga Allah. Wa qasdu biha wajhahu, kuma in da ku yi bautan Allah ku nemi fuskan Allah, kar ka nemi komai da ibadanka, ka nemi kawai Allah ya yarda da kai. Magana kawai ta kare maka a nan. Fa inna hadha huwa al-maqsud min al-khalqi, domin wannan shine manufar halittar mutane. Allazi ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ko ban halicci aljadda mutum ba sai dan su bauta mu. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, shi ashiya dukkanin abubuwa, kowane abu ta hata wikalatin lahi, suna ƙarƙashin kulawa ne Allah wa tadbirihi da kuma gudanarwansa, khalqan wa tadbiran wa tasrifan, ta ɓangaren halitta da gudanarwa da sarrafa. Anna al-amra al-mutasarrifu fihi yakunu istiqamatuhu, lalle al'amari wanda yake tasarrufi cikinsa shine wanda yake tsayuwan abun yake gare shi, wa tamamihi da kuma cikansa, wa kamali intizamihi da kuma kamalan tsarinsa. Wikala ne irin na halitta ba, ba irinsa ba ne. Fa inna wikalatahum wikalatun niyabatin, domin su halittun Allah idan aka ce abu kaza ya zama wakili akan kaza, wane ya zama wakili akan su wane ko akan dabbobi ko kaza ko kaza, shi wakilci yake a matsayin ya zo a madadin wane. Yanzu har a gidanka kai wakilin iyalanka ne, ba haka ba ne? Amma a madadin wanda ya bashi aikin tadbir da kuma kyakkyawan gudanarwa, wal ihsani fihi wal adl, da kuma kyautatawa cikin halittun nasa da yin adalci a cikin su. Fala yumkinu li ahadin an yastadrika Allah, an yastadrika ala Allah, da haka babu wani koda guda ɗaya, mutum ko aljan ko mala'ika, wanda ya isa ya zamo yara fi khalqihi khalalan, bai isa iya cewa wai ya ga wata kafa a cikin halittun Allah ba, wala futuran ko wani kecewa, wala fi tadbirihi naqasan wa aiban, ko cikin yadda Allah yake gudanar da duniya ka duba wai ka ce a'a, ai nan wajen akwai tawaya, nan wajen akwai aibu, wannan ba wanda ya isa ya iya gano wannan. Wa min wikalatihi, har yanzu dai yana daga cikin wikala na Allah, annahu ta'ala tawakkala bi bayani dinihi, Allah ta'ala shine wanda ya dora wa kansa bayanin addininsa wa halittunsa wa bayinsa, wa hibzihi alal mazilati wal mughayyirat, kuma shi Allah ta'ala shine wanda ya layimunci kiyaye addininsa daga zamewa da dukkanin wani abin da zai jirkita shi. Wa annahu tawalla hibzil mu'minina wa asamatihim, sannan Allah shine wanda ya jibinci kiyaye mu'minai da ba su kariya amma yazilu imanahum, game da dukkanin wani abin da zai zo ya gusar da imaninsu wa dinihim da kuma addininsu. Don haka wannan bayani da malam ya kawo mana a wannan gaba shi kadai abu ne da ya isa ya rarrashi zuciyar mumini ya gane cewa kawai ya bautawa Allah ya huta. Wannan addini da muke kai na musulunci addinin Allah ne, shi ya lamunci kare shi, kuma shi ya lamunci ya tsare wa dukkanin wani mai imani imaninsa. Da haka kawai ka dogara ga Allah, ka yi addini don Allah, kar ka nemi ka burge kowa da addini, domin mai babu ka kariya akan addinin naka ya dawwamar da akan addinin, ya karɓa maka, ya kyautata maka, shine Allah. Da haka kullun cikin addinin ka kawai ka nemi yadda in kai Allah zai karɓa ya yadda da kai. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana, Allah ya sanya albarka cikin abin da muka karanta.
Ranar Lahadi akwai mitin na masu sauran.